Ba shi wannan opportunity din, he said it all. Na farko ya faɗi commitment ɗin mai girma gwamna da muke gani throughout. Ko jiya an yi empowering mata more than 14,000. Yau ga ana training yau. This is just tip of the iceberg abin da mai girma gwamna yake yi. Ba a ga komi ba because wannan shekarar shekara ce ta training da empowerment. Za a ƙarfafa wannan abu, za a ba mu matasa dama, mata, za akwai gender equality, za a ringa involving ɗinsu in duka abubuwan da za a yi empowering ɗinsu saboda su je gidajensu su taimaki mazajensu kamar yadda mai girma gwamna ya ce jiya. Aside that, akwai plan wanda Department of Power and Energy ta yi wanda ya partnership da Bagwara Foundation. Wannan mutane 50 kawai muka ɗauka yanzu. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu yi wannan shekarar. Insha Allah immediately after azumi za mu ƙara training mutane guda 100. Bayan nan za mu ɗauki mutane mai girma gwamna ya ba da approval, za a kai su Riyadh, ƙasar Saudi Arabia, ba don komi ba don su koyi yadda ake haɗa transformer da yadda ake gyaran ta. Saboda haka idan yanzu mai girma gwamna yana training locally, zai kuma ɗauki mutane ya kai su su je ƙasashen waje su koyo kuma su dawo su koya mana cikin gida. Wannan abu.